Muna kira ga waɗanda ba su riga ma sun yanke hukunci ba, da ma waɗanda suke gandujiyar wanda har yanzu kunnensu yana sauraron abin da ake, suna jin motsin gari, sun san inda aka sa gaba, sun san nasara inda take, kada su ɓata lokacinsu, su taho su goyi bayan abin da Allah ya kawo. Duka wani mai ƙoƙarin faɗa da ikon Allah ya ɓata lokacinsa, ya makara. Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Kuna ganin wannan lokaci da ya rage mana yau shauran kwana 2 ko 3 a yi zaɓe na gwamna na jihar Kano da sauran jihohin Najeriya da kuma zaɓen 'yan majalisun dokoki na jiha. Wannan lokaci lokaci ne lokacin farin ciki, lokacin ƙarfin gwiwa, lokacin da mutane za su ƙara godiya ga Allah. Godiya ga Allah bisa ni'imominsa aji-aji a kanmu. Ni'imomi da Allah ya yi mana na cewa mun fita daga wata jam'iyya mun ɗauko jam'iyya sabuwa ful, mun kafa ta, har yanzu bata shekara ɗaya ba. Amma har yanzu ɗin nan a halin haka ana ganin cewa wato ba za ta yiwu ba, kamar mafarki ne, kamar ba a taɓa yi ba. To kuma duk ba a taɓa abin da ba a taɓa yi ba, ba a ce Allah ba zai yi shi ba. Don haka alhamdulillahi duka an ba wa maraɗa kunya. An shiga zaɓe cikin ƙudurar Ubangiji, al'ummar jihar Kano sun yi zaɓe, zaɓe na huce takaici, zaɓe na huce haushi, zaɓe na ceton kai. Sun zaɓi kansu, sun zaɓi 'ya'yansu, sun zaɓi matansu, sun zaɓi al'ummarsu, sun zaɓi unguwanninsu da garuruwansu. Wannan zaɓe da aka yi, ko shakka babu zai shiga cikin tarihi a wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu. Na farko, yadda jam'iyyar ta fara, na biyu, irin hali na musiba da bala'i da ake ciki na yunwa da tsananin fatara. Ana cikin tsananin yunwa da tsananin fatara aka shigo zaɓe, muka shiga zaɓe da mutane da suke jin cewa sun ci sun tada kai, sun tara kaya da nasu da na al'umma. Suna jin cewa ko ta yaya za su iya sayan mutane, za su iya sayan ƙuri'u, za a biya musu buƙata. Mutanen da suke ganin cewa wato kayayyaki ma na gudunmawa na korona da ƙasashen duniya suka bayar, kayan jin ƙai da tallafi don musiba da talaka ya shiga ciki a wannan kwanaki da wannan watanni na korona da aka yi, ba shiga ba fita, mai dako ma ba zai iya fita ya dakon ya samo abin da zai ci da kansa ko ya ci da iyalinsa ba. Masu sana'a, mai wake da shinkafa, mai awara, mai shayi, mai biredi, dukkan sana'ar da ka sani, hatta ko mai kitso da ke shiga gidan jan mata ta musu kitso, abin da take yi baya bisa doka, sai dai ta saci fage ta tafi ta yi. Musiba ta kai musiba, waɗanda sai sun fita suke samo abinci. Ƙasashen duniya da manyan kamfanoni na duniya da ƙungiyoyi na duniya suka haɗa tsari na jin ƙai da tausayawa ga al'umma talakawa, musamman irin ƙasashe namu na Najeriya, suka aiko da kayan tallafi, kayan jin ƙai na abinci, aƙalla talaka ya samu abin da zai tsirga hantarsa ta samu abin da za ta yi. Amma saboda rashin imani na shugabanni, rashin imani na masu mulki, suka riƙe kayan nan suka aje su a sto-sto. Lokacin zaɓe yanzu ya zo, muna kallon su, gwamna yana jagorantar su, suna duba kayan nan da kuma tunanin yadda za a fito da su a yi amfani da su don cin zaɓe. Kuma shi ne abin da ya faru. Aka fito da taliya, aka fito da atamfa. Talaka ya shiga bala'in da wani tun da aka fara koronan nan har yanzu atamfa ya riƙe sabuwar atamfa ma bai taɓa riƙewa ba, balantana matarsa. Aka fito da kuɗi, aka fito da taliya, aka fito da wani atamfofi, aka shigo da su kuma aka yi mamaye kowane akwati da su. Ba wani akwati a jihar Kano, akwatinmu 11,222, ba wanda aka kai wa atamfa ƙasa da 200. Duk don me? Don a yi musu yanda suke so, don su bankara su ga cewa sun yi yanda suke so, sun sami yanda suke so. Amma talakan jihar Kano ya haɗiye ƙwalamarsa, ya haɗiye yunwarsa, ya haƙura da halin da yake ciki, ya haɗiye dukkan damuwarsa, ya yarda cewa ya zaɓi 'yanci.
Ya yarda cewa ya zaɓi 'ya'yansa, ya zaɓi matansa, ya zaɓi 'yan uwansa, ya zaɓi iyayensa da kakanninsa, ya zaɓi makomarsa da makomar ƙasarsu. Wannan tarihin, wato an daɗe ba a yi tarihi irin wannan ba, kuma ko lokacin NEPU iya abin da za a yi kenan. Amma cikin ƙudurar Ubangiji, 'yan majalisar tarayya 24 muka ci 18, 'yan majalisar dattijai guda uku muka ci biyu. Muna gode wa Allah da wannan baiwa tasa, muna gode wa al'umma da irin wannan jajircewa tasu, kuma muna kira gare su cewa a ƙara ɗamara kan ɗamara, wacce aka yi ta wancan satin a ɗora wata a kanta. Yanzu jihar Kano za ta zaɓi gwamna, za mu zaɓi waɗanda za su zo su tafiyar da mulkin jihar Kano, su kalli 'yan fansho, su kalli 'yan adaidaita sahu, su kalli ma'aikata masu albashi, su kalli kasuwanninmu, su dubi 'yan kasuwanmu, su ji kansu, su tausaya musu. Wannan bala'i da garari da aka sa su da sabbaba musu asara mara iyaka a kasuwar Kantin Kwari, a kasuwar Ƙofar Wambai, a kasuwar Sabon Gari, da musibu da ake bijiro musu da su, da haraji na ƙarya na zalunci da ake wa ma'aikata da masu ƙananan sana'o'i, duka lokaci ne da wanda za mu zaɓa in Allah ya yarda shi zai kawo ƙarshen wannan musibu insha Allahu ta'ala. Shi zai dubi 'ya'yanmu a makarantunmu, shi zai dubi makomar 'ya'yanmu, su za su kula da maganan ma'aikata, da ɗaukan ma'aikata, da kawo sana'o'i, da koya sana'o'i, da goyon bayan sana'o'i, da ƙarfafawa da bunƙasa sana'o'i ƙanana a jihar Kano, kamar yadda gwamnatin baya ta jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta assasa, kuma al'ummar jihar Kano suka ci moriya, suna cikin cin moriyar aka katse, aka yi musu wannan ketir musun. Duka wani hanya auren zaurawa ne da ake yi, koya sana'o'i ne, ba da jari ne, duka aka soke aka daina. To duk wannan abubuwa sai mun zo an samu damar yadda za a dawo da su. Gwamnatin jihar Kano ita ce za ta iya samun damar dawo da su. In baka zaɓi gwamna ba, to ba za ka samu ma ƙananan hukumomi da za a tafi a ba da umarni a yi ayyukan su yiwu ba. Wannan abubuwan da muke ciki da makarantunmu da masallatanmu da maƙabartunmu ba su tsira daga cikin bala'in da wannan gwamnatin ta sabbaba musu ba. Kabari bai tsira ba, wanda suke kwance a kabarin kuna kallon yadda aka rinƙa yankawa yadi yadi ana ɗora musu kankara a ka. Gwamnatin ta gabata fitilu ta sa musu da rijiyoyin burtsatse don a samu ni'ima, a samu duk wanda za a yi mu'amala da shi a gurin. Fitilu kuma maganin shakiyai, maganin wato mutane da suke tafiya suna haƙar kabarurrukan mutane suna abin nan ɗinsu. Masallatanmu ba su tsira ba. Gashi a Saudi Arabia manya-manyan gurare ake rushewa ana ƙara masallaci. Ka zo ka ga masallacinmu na tarihi, masallacin idinmu, gashi nan ya zo irin yadda aka yi masa, an yanyanka shi, an sayar da Okonkwo da Felix da Daniel, duk suna ciki yanzu sun mallaka nasu ne. Masallacin idin al'ummar jihar Kano, masallacin tarihi, ba mu da wani masallaci kamar sa, shi ne masallacinmu na idi. Amma yau gashi nan sannu a hankali ana ta yanke shi ana sayarwa. To duk wannan haɗari da aka shiga, masallacin waje ka je ka ga yadda aka yi masa, makarantunmu na sakandare, na firamare, makarantunmu na gaba da sakandare, ka ga irin yadda aka gididdiba ake musu kamar wato ba mai ikon magana a Kano, kamar an ci mu da yaƙi. Kai ka ce sanda kwararrafa wannan suke zuwa, 'yan jukun suke zuwa su yi sukuwar sallah a kanmu, su shiga kasuwar Kurmi su ɗebi dukiyarmu wacce ta rage su ƙona. Shine abin da gwamnatin Gandujiya ta Nasiru Gawuna da Ganduje take mana shekarun nan 8. Cin dirin dutse, cin gan wato aikin ganin dama. Makarantar Aminu Kano School of Legal and Islamic Studies, duk yadda aka je aka yanke ta, ɗan gurin da take da shi dama ya mata kaɗan, ita kanta makarantar gurin ya mata kaɗan, tana buƙatar aƙalla biyun wannan, amma aka yanke aka sayar. Ta kai yanzu kana lakca a aji, hayaƙin maƙota wanda aka sayo da filin makaranta yana cika maka hall ɗinka na karatu.
Makomarsu shine kayan al'umma ne, kaya ne na al'umma. Al'umma za ta yanke hukuncin me za a yi. Al'umma za ta yanke hukuncin me za a yi. Muhimmin abu dai shine ko musƙala zarratin wannan abun ba zai ci gaba ba a ƙarƙashin gwamnati mai shigowa ta jam'iyyar NNPP. Makaranta nake gaya maka, a nan Fage an samu shugaban ƙaramar hukuma ya dubi ajujuwa, blocks na ajujuwa, ya yaye rufinsu, ya rushe gininsu, ya sa katanga, ya fito da su waje, ya gina shaguna, ya sayar. Baya jin komai. Yara an cire su daga ajin, ya ma sake ɗiba wasu zai yi, mutanen unguwa da iyayen yara suka tayar. To duk wannan abubuwa, mu akwai majalisar dokoki ta jiha da muke son za a zaɓa, kuma in Allah yarda duka rinjayenta na 'yan jam'iyyar NNPP ne. Duka zaurukan al'umma za mu farfaɗo da su, za mu zo kuma za a tattauna abin da ya kamata a yi za a yi, inda za a bari a bari, inda kuma za a gyara a gyara. Wannan shine matsayinmu akan waɗannan abubuwa. Duka abubuwan da aka yi ɓarna da shauransu, akwai ɓarnar da wani lokacin ka zo gyaranta, to kai ba kai hattara ba sai a samar da wata ɓarnar. Ko kuma abin da ya zama wajibi ba yanda za a yi, labudda sai an gyara, sai a gyara. Inda kuma za a bari a yi Allah ya isa, shi ma haka al'umma dama tana cikin Allah ya isa kullum. Wannan abubuwa da suka samu al'ummar jihar Kano, yara a makarantu an daina ci da su, yara da suke neman tafiya karatu an tsula kuɗi yanda biyan kuɗin makarantar ma ya zama wato tashin hankali a gurinsu. Abin da zaka ci ma bai ishe ka ba, ballantana abin da zaka biya wa 'ya'yanka. An ce 26,000, 26,000, inda kake da yaro biyu 52,000. Wani bai taɓa riƙe ta a dunƙule 52,000 a duniya ba, kuma yana son ɗansa ya karatu. Shi babu, ɗan nasa babu, kuma ba mai biya masa. Ko kuma 26,000 ce ita ma ba za a iya biya ba. Muna kallon yadda gwamnati ta sa aka dinga kada yara a qualifying examination, ta jarabawa da ake wa yara 'yan sakandare kafin su fita. Yaro ya ci jarabawa ya yi komai, sai a ɗau subject ɗaya wanda yake muhimmi sai a kada shi a kai. Sai ubansa ya biya naira 16,000 akan wannan, wani an raba shi da karatun har abada. To dole sai gwamnati ta zo da jin ƙai. Sanda muke gwamnati muna biyan dukkan wannan kuɗaɗe, ba ma wannan kuɗaɗen ba. Akwai yaran da suka zo suka gaya mana ba dan JAMB form da muka sai musu ba, da ma ba su iya zuwa makaranta ba. Saboda haka dukkan waɗannan abubuwa abubuwa ne da za a zo a dawo a farfaɗo da su. Abin da ya shafi auren zaurawa, jin ƙan talaka kenan, wanda auren ma ya gagare shi saboda ba shi da kuɗin da zai biya sadaki. Ko auren ya gagare ta saboda ɗan katifar da za ta saya da matashi, ba ta da kuɗin da za ta sayi katifar ma da matashi. Gwamnati ta fito da tsari na ɗan haffafa musu, a sai mata ɗan gado da ɗan matashi da ɗan zanen gado da ɗan gishiri da ɗan galan ɗin mai, shi kuma a biya sadakinsa, a ba shi ‘yar riga sabuwa shadda da zai sa ranar angwanci, shi ma ya farin ciki ya shigo cikin mutane a raya sunnan ma'aiki. Ana zargi, kuma namu ya wuce zargi ai, tunda an nunnuna su an kamo su, 'yan sanda sun nuna a duniya cewa ga su an kamo su. Baka ga wasu da aka kama sababbin makamai kaman za a tafi dajin Sambisa yaƙi ba? Sababbi ful suka ba da kuɗi aka ƙera musu. Satin da ya wuce da aka yi zaɓe, duk garin nan ba inda za ka samu adda 10 ka saya. Adda duk sun saye ta, duka sun saye ta. Kuma an yi zaɓen lafiya an gama lafiya. Wannan ma za a yi lafiya a gama lafiya insha Allah. Matasa sun yi ƙoƙari, sun jajirce, muna ƙara kiransu su ƙara jan ɗamara, su jajirce, su tare guraren akwatunansu, guraren zaɓensu, su tare mutuncin iyayensu da na 'yan uwansu da na surukansu. Muna kira ga mutane su yi tsayuwar daka akan akwatunansu. Duk wani firji da wata barazana ta ƙarya kada su saurari wannan. Ma'aikatan tsaro sun kwatanta, sun yi ƙoƙari lokacin da zaɓen da ya wuce, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen samar da yanayi da ya hana wannan ta'addancin da 'yan sara suka sakewa.
Wannan satin ma jami'an tsaron suna nan, mu ma da matasanmu muna nan a tsaye, muna nan cikin ɗamara, ba za mu sake ba, ba za mu bari ba, za mu sa ido, za mu jajirce. Dukkanin matasanmu faɗin jihar Kano kowa ya tsaya wurjanjan a yi zaɓe, a tsare zaɓe, a raka zaɓe. In Allah ya yarda, gagarumin nasarar da muka gani a zaɓen da ya gabata za mu samu ninkinta a gaba. Muna kira ga waɗanda ba su riga ma sun yanke hukunci ba, da ma waɗanda suke gandujiyar wanda har yanzu kunnensu yana sauraron abin da ake, suna jin motsin gari, sun san inda aka sa gaba, sun san nasara inda take. Kada su ɓata lokacinsu, su taho su goyi bayan abin da Allah ya kawo. Duka wani mai ƙoƙarin faɗa da ikon Allah ya ɓata lokacinsa, ya makara. Su taho su zo su zaɓi wannan jam'iyya ta NNPP. Gara a ce da su aka yi, gara aka ce da su aka ƙarasa zaɓe, da su koma waje ɗaya suna cizon yatsa. Muna kira ga 'yan jam'iyya da dukkan al'ummar jihar Kano mutanen kirki su tsaya tsayuwar daka a yi wannan zaɓe cikin lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ba mu nasara.